To. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udzu bika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha wa 'aynin la tadma wa ibadatin la turfa wa du'a'in la yustajab. Allahumma ya rabbana idza a'taytana ilman aw malan aw mansiban fala ta'khudh sa'adatana ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Zakka ita ce ɗaya ko ta uku a cikin shika-shikan musulunci. Zakka ita ce tsarin da ba shi da kishiya a kowane irin tsari na tattalin arziki a duniya. Domin ita zakka ita ce sibgatallah wa man ahsanu minallahi sibga. Wato zubi ne na Allah kuma rini ne na Allah, ba wanda ya fi Allah iyawa. Don wanda ya halitta shi ya fi sanin abin da ya halitta. Allah ya alamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Da haka matakan da zan ɗauka dangane da zakka, abu na farko shine ta'arifinta. Mecece zakka? Ita zakka wato dukiya ce keɓantacciya kuma ake fidda ita a lokaci keɓantacce in ta kai wani kaso keɓantacce. Wannan ita ce zakka. Farko an ware dukiyoyin da za a fitarwa da zakka. Akwai lokaci in aka mallaka milkan kamilan, sannan haulan kamilan. Mulki ne na mutum ɗaya cikakke, sai dai inda aka samu halɗa kawai. Sannan ya kai wani adadi keɓantacce wanda ake kiransa nisabi. Don haka ita zakka mai wannan irin tsarin tana cikin na uku a cikin shika-shikan musulunci wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya bayyana. Allah subhanahu wata'ala ya haɗa zakka da sallah a cikin Alƙur'ani a guri 26, kowanne a cikin aya ɗaya. Amma a na 27 sai ya zo da ita a cikin jerin ayoyi, shine cikin Suratul Muminun. Wannan ba a gora ɗaya isaka ta ba. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗi zakka ita kaɗai ba tare da sallah ba a guri uku a cikin Alƙur'ani. Sannan hadisi kuma na Jibrilu alaihi salamu shine wanda ya shiga ya zo da farin kaya farare tas da kuma gashi baki sidik, ya kuma zo da alamar bako amma ba shi da alamar matafiyi. Ya zo gaban Annabi alaihi salamu ya dinga kiransa da sunansa ƙarara. To ya tambayi Annabi alaihi salamu cewa ka gaya min menene musulunci. Ana Annabi alaihi salamu ya lissafa masa cewa musulunci an tashhada Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Sannan bayan kalmar shahada sai ce wata ƙimar salata, ka tsaye da sallah, sannan ya ce wa tutiyar zakata, sannan ka ba da zakka. To sannan ya ambaci azumi, ya ambaci haji. Saboda haka zakka ita ce rukuni na uku daga cikin rukunin musulunci. Sannan a hadisin Mu'azu ɗan Jabal, radiyallahu anhu, wanda yake muttafaqun alaihi ne. Anan ma Annabi alaihi salam ya gaya mana farlin wato cewa zakka farilla ce, kuma anan ya tsara yanda ake yi wajen karɓar zakka. Sai an samu sensitization, wato an wayar da kan mutane sun samu awareness, sannan kuma an ba abin a hankali a hankali domin abin ya karɓu. Saboda ita dukiya lallan zuciya ce. Da yawa za ka ga mutum an ritsa shi an ce ransa ko dukiya, sai ce dukiyarsa, amma ba ransa ba saboda matsayinta. Amma da Annabi alaihi salam da ya tura Mu'azu dan Jabal radiyallahu anhu, sai ce da shi, in ka je za ka gamu da mutane ahlul kitabi, kai kiransu, ka sanar da su cewa Allah ɗaya ne kuma ni Rasulullahi ne. Sai Annabi alaihi ce, inhum ada'u li zalika, in suka biyayya suka bi wannan, to fa alimhum, sai ka taka mataki na biyu, ka sanar da su cewa anna la farada alaihim khamsa salawatin fil layli fil yawmi wal layla, Allah ya farlanta musu sallah biyar a cikin dare da rana. Sai ce inhum ada'u li zalika, in suka bi haka suka yadda, to fa alimhum, ka sanar da su anna la farada alaihim zakata, Allah ya farlanta musu zakka, tu'khazu min aghniyaihim wa turaddu fi fuqara'ihim, ko wa turaddu ala fuqara'ihim, ana karɓarta a wajen masu wadata kuma a ba da ita a gurin waɗanda suke masu talauci ko wanda ba su da shi, marasa komai. A nan gurin Annabi alaihi salam ya nuna mana wajen tara zakka a fara ƙoƙari mutane imaninsu ya tsaya, su zama sun yadda da Allah subhanahu wataala, sun yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk abin da aka ce su fitar za su yadda su fitar. Sannan a yi ƙoƙari a ga cewa waɗannan bayin Allah suna tsaye da sallah. To in wannan ta tabbata, to sai kuma a yi ta ƙoƙarin yanda zakkar kuma za ta zama ta fita, kamar yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya nuna Mu'adh ɗan Jabal radiyallahu anhu. Sai abu na biyu bayan wajabcin zakka, wannan abu na biyu shine me ake fitarwa. Abubuwan da ake fitarwa da zakka akwai ƙwaya ko kuma tsaba, hubub, da kuma simar. Akwai kuma dabbobi bahimatul an'am, raƙumi, saniya, tinkiya da akuya. Sai kuma kuɗi, uwar kuɗi, sai kuma urudu tijara, kayayyakin da ake sayarwa. To a nan mu a nan nahiyar Malikiya ake bi, wacce ta tafi akan maduna khamsati ausikin sadaqa, da abin da bai kai wusuƙi 5 ba to ba za a fidda zakka ba. Wusuƙi 5 ko shine kowane wusuƙi ɗaya sa'i 60, 60 so 5 shine za a samu 300. In za mu yi awo da ma'auni wanda yake ba na bogaji ba, za mu yi awon tuntsire, to sai an sami kwano 270. In kuma za a yi awo cikar ruwa, shi kuma za a samu kwano 300. To shi ne ke zama nisabi na abin da yake tsaba ne. Amma shi Abu Hanifa sai ya tafi akan cewa ayar da Ubangiji subhanahu wata'ala yake kiran masu imani, ya lazina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ardi. To shi akan wannan ya tafi, duk abin da ya fito daga ƙasa to shi a gurinsa sai an fidda zakka, ba a tsaida ita a iya wa'annan abubuwan kamar su gero, dawa, masara, alkama, iburo, acca, tamba da makamantansu. To shi sai ya tafi akan hatta khudrawat, abubuwan da suke wato kwarra, da abin da ya shafi mabunƙusa ƙasa, da abin da ya shafi dangin kulubutu, Da abin da ya shafi dangin kara, shine kamar rake, shi a gurin Imamu Abu Hanifa sai an fitar masa da zakka. To malamai sun tafi akan haka cewa ra'ayinsa wato karɓaɓɓe ne, sai dai abin da bai karɓu ba da ya ce shi ba ruwansa da nisabi, sai wannan ba za a karɓa ba. Dan mutum ya zo ya Ingilishi ko ya yi gero ya samu zanganniya 10, a ce ya fidda zakka, suka ce ba zai yiwu ba, saboda a zakka ana fidda ita ne daga hannun masu shi a raba ta hannun marasa shi. To saboda haka wannan shine abubuwan, su ne abubuwan da ake fitarwa na ita zakka. Sai dai matsalar wannan zamanin dangane da abin da ya shafi kuɗi, to mun shiga cikin wata irin matsala. Matsalar ku ta ɗauko farko asali ne tun daga 1931, wanda Ingila ta daina amfani da zinare da azurfa da ake ajiyewa a bankuna, ta ce sai dai ta ba mutane takarda. 1933 nan kuma Amerika ta bi bayanta, ta ce ga abin da za a yi, duk wani wanda ya aje zinarensa a Amerika ya ruwa ya zama nata, saboda haka da dala za a dinga amfani a duk duniya. Saboda tun daga nan kowane abu da dala ake kiyasta shi, duniya take ta shiga bala'i, take ta shiga cikin tashin hankali har zuwa yau, kuma abin yana ƙara ci gaba. A 1971, to a nan ne ma shugaba Nixon na Amerika ya zartar da wannan abun, ya ce kawai akan abin da za a tafi kenan, sauran ƙasashe kuma suka yi shiru. Saboda haka sai a ɗauko takarda, in aka ɗauko takarda aka yi mata zane, aka yi mata tambari, sai kurin a bata kima, sai a ce wannan sunanta dala 1, wannan sunanta dala 10, wannan sunanta dala 100. Amma ba su da wani bambanci sai zane sai launi kawai. Amma kuɗi da ake auna shi da zinare da azurfa nauyi ne da su, wanda tun daga alkama da iburo ake ɗauka don a fidda gram na zinare, gram na azurfa. Ana ɗauko alkama iri uku, ko ce a saka ta a ma'auni, in aka auna ta, ta aunu, aka san darajarta, to kuma sai a ɗauko kowace, a ɗauko kashi 1/3 sulisi, sai a haɗa, sai a fidda abin da ake so. To ana ake fidda darajar zinare, ana ake fidda darajar azurfa. To da wannan ake kimanta kuɗaɗe na duniya gaba ɗaya. To sai aka soke wannan, aka waye gari wata ƙasa ce za ta ɗauko takarda ta yi mata zane, ta ce sunanta kuɗi kaza, sunanta kuɗi kaza, da shi ake kimanta duk wani abu da za a sayar da duk wani abu da za a yi. Kai ta kai har mutum ma yanzu da ita ke kimanta shi. Saboda haka ni abin da nake jan hankali, idan muka ce za a ci gaba da lissafi da fidda nisabi da dala, to za a daina fitar da zakka yadda ya kamata, tunda yanzu zakkar wajen miliyan 12 ce. Abin da nake ba da shawara, a zauna da ilimi, a fitar, a zo a dinga kiyasin zakkan nan da zinaran da azurfa da gram ɗinta, ko a samu abin da ake so. Ko malamai sun ce a dinga kiyasi da azurfa ya fi ai da zinare, domin abin da za a samu wanda za su dinga fidda zakka za su fi yawa, kuma abin da za a bayar ma zai fi yawa inda azurfa aka yi. Shine suke cewa idan aka samu zinare kuma aka samu azurfa, wannan zinaren bai kai dinare 20 ba, azurfa kuma ba ta fi dirhami 20 ba, dirhami 100 ba, to ana iya haɗa su guri ɗaya. Amma an ce sai dai a rinjayar da ɓangaren azurfa akan ɓangaren zinare ko da ya fi yawa, saboda amfanin da talaka zai yi na samun kaso mai yawa. Saboda haka nake ba da shawara a lura da wannan. To sai kuma mustajaddat, abubuwan da zamani ya zo da su wanda su ma ya kamata a yi la'akari, shine masana'antu wanda ake yi. To su masana'antu da ake yi suna da injina, suna da na'urori, suna da motoci, suna da gine-gine, suna da sito-sito, sannan suna da kayan da suke matallafa na aikin da ake yi, kamar irin su buhu su leda, su roba. To abinda malamai suka ce, ita zakka in aka zo akan masana'antu ba a kula injina, ba a kula gine-gine, ba za a fita musu da zakka ba. Amma raw material wanda suke amfani da shi wajen sarrafawa, in ya shekara hannunsu ba su sarrafa ba, sai an fitar da zakka. Wanda suka sarrafa ya zama finish good, shi ma sai an fitar masa da zakka. Sannan kayayyakin da suke amfani da su kamar buhuna, kamar leda, kamar roba, wayannan su ma sai an sa su a cikin lissafi an fitar musu da zakka. Amma kamar abin da ya shafi makamashi, sun sai diesel, sun sai itace, ko kuma abubuwan da ake wanke na'urori da su, irin abin da ya shafi chemical, to wannan ko na tiriliyon nawa suka siya, in yana ajiye shekara ba za a fitar masa da zakka ba. Sannan sai wato wani ɓangaren kuma na kiwo, shine kamar kiwon kaji. Su ma kiwon kaji ana fitar musu da zakka. Ta inda ake fitar musu da zakka shi ma, idan ana kiwon kajin don yin ƙwai, kuma ana fidda kashin ana sai da shi a mazaunin taki, idan ana sai da gashin a mazaunin taki, to idan shekara ta yi da su kajin da kuma su wannan takin da ƙwan da ake fitarwa, to ana yi masa lissafi sai a fidda buƙatun gonar, abinda take da buƙata na biyan ma'aikata da abincin da ake saiwa kajin da irin dai abubuwan da ake na na'urorin da suke amfani da su, to wannan za a fidda su. Abin da ya ragowa to za a kasa su kashi 10 sai a ba da kashi 1. Sai kuma hannun jari. Shi ma hannun jari, idan ma'aikata ko kuma jarin da aka siya na jari ne na juyawa, na saye da sayarwa, to wannan aka zo fidda zakkarsa ɗaya, wato 1/40 kawai shi za a fitar. Amma idan masana'antar ko hannun jarin sana'a suke yi, wayansu abubuwa suke sana'antawa, to shi wani an tashi ba a fada 1/40, sai dai a fidda 1/10. Sannan filaye da motoci da kayan kwalliya irin su zinare wanda ake ba da su haya, da hotel-hotel da kuma supermarket supermarket, wayannan su ma abin da suke samowa na galla su ake tattarawa, su ma sai a fitar da zakka a kansu. Sai kuma bankuna, su ma ana buƙatar bankuna su yi ƙoƙari su wayar da kan mutanen da suke mu'amala da su wajen zuba jari da kuma yin mudaraba, sannan kuma su wayar da kan mutanensu akan abin da ya shafi zakka. Idan mutum ya yadda cewa banki in shekara ta yi ya fitar masa da zakkarsa, to wannan an yadda za a iya a fitar da ita, a fitar da 1/40. In kuma ya ce shi za a bawa, to shi ma wannan sai a bashi ya saka a inda ya dace ya saka. Sai kuma bankin an ce iri biyu ne: akwai banki da yake amfani da interest, akwai kuma non interest bank. To wannan interest bank shine da uwar kuɗi da riba duk za a haɗa a fitar musu da zakka. Amma idan wanda yake conventional bank ne, yana amfani da kuɗin ruwa, to wannan iya kuɗin jarin hannun jarin uwar kuɗi ita kaɗai ake fitarwa da zakka. Wannan kuɗin ruwan ba a fitar masa da zakka, domin Ubangiji sai an fi komin ɗayyibati ma kasabtu. Allah kuma ɗayyibul la yaqbalu illa ɗayyiban, sai ya san yanda zai yi ya rabu da wannan. Sai mataki na uku, shi kuma shine fidda zakka da shekara ta watan da yake kalanda. Akwai solar kalanda, akwai kuma lunar kalanda. To lunar kalanda da ita ake fidda zakka, domin ita ce wadda shari'a ta ce. Idan mutum zai fidda zakka da shekara irin ta kalanda, to zai tarar akwai bambanci tsakanin shekarar kalanda da shekara ta watan sama. Bambancin shine na kwana 11. Sai an ƙara kwana 11 Akan shekara ta kalanda ta kamariya. Idan mutum ya shekara 30 yana fidda zakka da wata irin na kalanda, to zai samu kwana 330 a ciki. A ƙarshe sai ya samu akwai shekara ɗaya da bai fidda zakka ba, sai gamu da Allah a wannan. Saboda haka sai an yi hattara da fidda zakka da wannan, sai in ya zo ba yanda za a yi, to shine ake cewa almashaqqatu tajlibu taysira. In akwai wahala, to shari'a sai ta yi mutum afuwa. Amma idan babu, to ayi ƙoƙari a fidda zakka da watan da shari'a ta sauka, Qur'ani ya sauka, Annabi alaihi salatu wassalamu ya amfani da wannan. Ta sannan sai ita zakka, idan akwai bashi, to shi ma bashi baya hana fidda zakka. Bashi iri biyu: akwai bashi wanda yake hannun wanda yake da ƙarfi ko ba mai taurin bashi ba, to wannan ko bai bashi kuɗin ba, aka zo fidda zakka, an yadda mutum ya lissafi da abin da yake bi, ya fitar da abin da yake hannunsa, in ya karɓa shi kenan. Amma idan bashi yana hannun mai taurin bashi, ko wanda yake musu ana bin sa bashi, ko kuma wanda yake cikin halin kunci, an ce to kai ya fidda zakka a lokacin, ya saurara har ya zuwa lokacin da zai karɓi kuɗin a hannunsa. Wannan shi ma yana daga cikin wato hukunce-hukuncen zakka. To sai mataki na huɗu shine tafa'ilu zakat. Ita zakka ana tafi'ilinta kamar yadda za ka sami gyaɗa, ka gyara ta, ka fitar da abubuwa iri-iri da su mai, su tunkuza da makamantansu, kamar man fetur, ka fitar da diesel, ka fitar da kananzir, ka fitar da giris, ka fitar da basilin, ka fitar da kwalta, ka fitar da wanda jirgin sama yake sha, ka fitar da wanda muke ɗauka mota, shine tafi'ili. To masana, musamman Kamil Saleh, shine shugaban Chamber of Commerce na Middle East, an yi wani conference makamancin wannan, shine ya tambayi dukkan manyan malamai da suka je conference ɗin cewa shi ya fahimci ayar da take cikin Suratul Muminun, wallazina hum lizzakati fa'iluna, ita kaɗai ce a Ƙur'ani. Domin ita zakka, ko Allah ya ce atu zakata ko atawu zakata. In Ƙur'ani ya ce atawu zakata, su ne wanda suka fidda zakkar. Atu zakata kuma ku fidda zakka. Nan an fitar, labari yake barwa, nan kuma wa umarni ke barwa. To amma ita wannan ayar ita kaɗai sai ce lizzakati fa'iluna, tafi'ili ake. Ma'anar tafi'ili shine idan an zo ka fara fidda zakka ta noma, to ka yi ƙoƙari ka samar da zakkar noman rani da kuma noman damuna. Sannan ka kuma tsallaka gaba ka samar da zakkar dabbobi, dabbobin da raƙumi da saniya da tinkiya da akuya. Sannan ka sake tsallakawa kuma ka samar da zakka ta gidan gona na kaji, ka kuma tsallaka ka samar da zakka ta kuɗin kasuwanci da haja da ake sayarwa. Zaka ce wannan shine tafi'ili na zakka, saboda abin da za a ɗauka a fitar a ba wa talakawa ya ƙara yawa. Kowane mutum ya zo zai fidda zakka, za ka tara yana fidda zakka ta wajen fuska bakwai ko takwas shi kaɗai. Ya ce wannan shine wallazina hum lizzakati fa'iluna. Ko malamai suka ce wannan fahimtar sun yadda da ita kuma ta yi daidai. Saboda haka duk inda ake fidda zakka sai a ƙarfafa mutane gwiwa, kowane nau'i na zakka da ake fitarwa a tabbatar jama'a sun yi ƙoƙari sun saka hannu a ciki, domin kasan da za a ɗauka a raba mutane ya zama yayi yawa. Sai ita zakka tana taimakawa wajen hana iktinazi. Iktinazi shine bunkance dukiya a ɓoye ta, ba a amfani da ita, wata za ta ja mutum gobe kiyama a yi masa lalas a wuta. Wallazina yakunzuna zahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillah fabashirhum bi'azabin alim yawma yuhma 'alayha fi nari jahannam Fatukuwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum. Haza ma kanasu li anfusikum fazuqu ma kuntum takanizun. Za mu tallalas da ita. To in ana fidda zakka za ta hana wannan. Sannan kuma za ta ƙarfafa gwiwa wajen zuba jari da kuma juya dukiya, domin mutum bai yi ba zakka za ta cinye masa. Sannan kuma za ta ƙarfafa mutane gwiwa wajen infaki, ba da dukiya a wato bisa kwanciyar hankali. To sai mataki na biyar shine wato masarifu zakat, inda Ubangiji ya ce a raba zakka. Allah bai bar wa kowa ba, da kansa ya ce innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibnis sabili faridatan min Allah wallahu alimun hakim. Wannan mutum takwas, Ubangiji yana cewa a Ubangiji subhanahu wata'ala ya lissafa mutum takwas wanda za a ba da zakka. To a dunkule Qur'ani ya amfani da huruful jarri. Ɗaya ce lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum. Saboda me Allah ya saka lami? Sai kuma nan ya ce wa fir riqabi, sai ya canja lami kuma ya zo da fa. Amma saboda rashin lokaci ba dama ne bayanin hikimar Qur'ani da ya amfani da wannan, me isa wayannan aka sa musu lami, me ake nufi da su, wayannan kuma me yasa aka sa musu fi, aka zo na ƙarshe shi kuma aka bar shi ba tare da wannan ba. Saboda haka na wuce wannan. Sai abin da kawai nake so na ja hankali shine ga masu mulki wanda Allah ya bawa, ya kamata su mai da hankali akan ɗaura gindi da kuma inganta zakka, saboda shine abin da za su yi wa Allah da yake cewa wala yansuranna Allahu man yansuru inna Allaha laqawiyyun aziz allazina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata. Ba abin da za su yi wa Allah da ya wuce su tabbatar da ana tsaye da sallah kuma ana ba da zakka. Sannan a yi ƙoƙari hukumomin da ake kafawa na zakka a dinga ilmantar da su sosai wajen karɓar zakka, da yadda Annabi alaihi yake cewa bin mutum ake ha inda yake, da kuma inda za a samu haɗin wato gwiwa, wannan yana da kaza, wannan yana da kaza, ta ina ake iya fidda zakka a ciki. Sannan su san yadda ake jabaru na tsakar raƙumi, shi kaɗai ake wa jabaru, inda zai ba da wani abu kuma a sake bashi wani abu, ko kuma inda zai ba da wani abu kuma ya cika wani abu. Sannan da yadda ake lallaba mutane da kuma addu'ar da Annabi alaihi salam yake yi idan an karɓi zakka a hannun mutum, wannan akwai buƙatar a mai da hankali. Sannan musulunci ya hana roƙo, ya hana barace-barace, wannan shi ma ƙoƙari a ga an bunƙasa wannan. Sannan ina jan hankali, ina roƙo masu mulki su ƙoƙari da Allah su dinga yin dokoki wanda suka shafi sana'a. A yi dokokin da za su inganta sana'a su kuma ba ta kariya su bunƙasa ta. Dokokin da za su bunƙasa noma su inganta shi su kare shi. Dokokin da za su inganta kasuwanci su kuma inganta shi su kuma kare shi. Sannan na jan hankali akan a mai da hankali wajen zakatul fitri, zakar fidda kai, wanda mutane sukan yi sakaci da ita, sai mutum ce ba shi da kuɗi. Idan mutum yana da riga biyu, Ramadan izo ya ƙare, in ba shi da abin ya sai da riga ɗaya yi zakar fidda kan da tasa da iyali. In yana da waya ya sai da wayar, ya wannan zakar ita ce tafi akan ya mallaki waya, saboda azuminsa ba zai tafi ba in ba wannan. Sannan na jan hankali akan yin taimako irin wanda Annabi alaihi salam ya yi a cikin hadisi na Muslim. Annabi alaihi salamu ya zo yana zaune da rana, waɗansu baƙi suka zo daga Bani Mudar. Da suka zo sai ya gansa cikin wahala, sai shiga gida cikin damuwa. Da ya sallah a zahar alaihi salam, da ya idar kawai sai hau mimbari, sai ya karanta farkon suratun Nisa'i.
Ya nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida, ya zuwa ƙarshe. Sannan kuma ya karanta ya allazina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin. Sai ce li yatasaddaq rajulun bi dinarihi bi dirhamihi bi tamrihi bi sa'i birrihi wa daidai lissafa. Sabai suke ta kawo kuɗi, suke ta kawo kayan abinci, aka tara su ki riga. Annabi sun fuskarsa tana fal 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 fal. Sai ya ce man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Wanda duk ya sannanta hanya kyakkyawa yana da ladanta, yana da ladan wanda suka bi wannan hanyar ila yawmil qiyamati. Wanda ya sannanta mummunar hanya shi kuma yana da zunubi da zunubi wanda suka koyi da shi. To wannan irin taimakon wanda ake yi, akwai buƙatar a ce musulmi a masallatan juma'a duk ranar juma'a kowane gida za su tafi su ɗau wani amawan su tafi da shi su kai, a buɗe wani asusu na musamman. A cikin asusun akwai abin da za a ware wa masallacin, akwai abin da za a ware wa musulmi, abubuwa da ake buƙata na kayayyakin asibiti masu tsada wanda jama'a suke ta fita waje, wanda da za a iya siye, wanda na yi imani kamar jihar Kano da za ta yi wannan abun a cikin shekara ɗaya sai ta samu kuɗi sama da tiriliyan 10. Duk abin da ake so a yi za a iya yi da wannan hanyar da annabi sai fito da ita. Ina jan hankali limamai sai ƙoƙari a ja hankali da masu mulki a haɗa ƙarfi guri ɗaya, za a taimaki mutane a irin waɗannan abubuwan da ake. Sannan a ƙarfafa gwiwa na matasa su zama suna da ciwon kansu, sun san ciwon kansu, su zama wanda ƙasarsu suna santa, suna san al'ummarsu, kuma suna girmama addininsu, ba kamar yadda suke ficewa su bar ƙasar, ko ne yana yawo ya tafi yawon ɗan iska wata ƙasa, yana ce yana shan wahala, wasu suna mutuwa a can, amma ga ƙasar tana cikin matsala ba wanda ya damu da ita. To wannan su ne a dunkule abubuwan da nake jan hankali akan cewa mu yi ƙoƙari mu kiyaye domin a fita daga cikin abin da ya shafi talauci. Shi kuma waƙafi daman abu ne wanda dama a nan ƙasar kusan ba a fiye mai da hankali a kansa ba, a yi rubuce-rubuce a kansa, a yi waƙafi, sannan kuma a yi nazirul waƙafi, kuma a dinga yi wa waƙafi wato tarkiya. Domin da yawa yanzu 'ya'yan musulmi ba sa lura da kissan nan da Allah ya faɗa ta ashabul jannati, wanda suka bar abin da mahaifinsu yake, Allah ya rusa dukiyarsu. Sai mutum ya yi waƙafi, in ya mutu 'ya'yansa su tayar, masallaci a tayar, makaranta a tayar. To waƙafi yana buƙatar yi masa gata ta hanyar shari'a da kotu, a tarke shi, a yi doka, a samar da shaidu da duk abin da ake da buƙata, wanda ko mutum ya mutu ba wanda zai tada wannan waƙafin, kuma a samar da inda za a ci gaba da bunƙasa shi. Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa albarka a wannan taro da ake yi, kuma Allah madaukin sarki ya buɗe gidajenmu, Allah kuma ya kai kowa gidansa lafiya, kuma Allah ya saka da alheri da aka hasabce na irin wannan taro. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
Alaikum salam. Jazakumullahu khairan. Na imanin ma iya cewa jazakumullahu khairan wa Allahu akbar takbir. Ina fatan a gafarce ni saboda lokacin da aka ce in zo gudanar da wannan shiri ban yi tsammanin ne zan yi ba. To amma alhamdulillah, akwai komai akwai kaddararsa. Allah Ubangiji ya samu dace. Shugaban taro ko kuma wannan zama shine Dr. Abubakar Yusuf, wanda na ce shine babban sakatare na hukumar zakka da waƙafi na Katsina, da shi ya kamata ya gabatar da mai gabatar da wannan makala. To amma ina fatan za a yi min afuwa. Muna farin cikin sanar da halartar wannan wuri na mai girma Galadiman Hadeja, Alhaji Usman Abdulaziz. Da shi na ya halarci wannan wuri, kuma muna farin ciki, kuma Allah Ubangiji ya sanya albarka. A gurguje, tun da lokaci abin nan, zan miƙa ko in gayyaci shugaba na taro, domin shi ya kamata ya buɗe dama na sharhi ko na yin ta'aliki akan wannan jawabi da aka yi. Kuma na san watakila wasu suna ba za a rasa wanda za su so su ji a turanci ba, watakila hausar tasu mutu abin da mutum da an ce taro ne na ƙasa. To amma dai sai a yi mana afuwa, Wataƙila ciyaman zai ɗan yi wani ɗan ta'aliki ɗan kaɗan akan wannan. Bismillah, ciyaman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mai girma Galadiman Hadeja, Alhaji Usman Abdulaziz, mai girma babban limamin Hadeja, Ustaz Yusuf Abdulrahman, shugaba na wannan ƙungiya mai albarka ta Azon da kuma board of trustees nata da executive su, manya-manyan baƙi da suka halarci wannan wuri, mahalarta taro, maza da mata, 'yan jarida, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda bayani ya gabata, Professor Umar Sani Fagge baya buƙatar sharhi da bayani, kuma babu shakka ya zo ya gabatar da ƙasida irin wannan a kalle ni kuma a zo a ce ɗan yi ɗauraya, abu ne mai ɗan ɗaura kai da wahala. To amma dai kawai amfanin irin wannan abin shine don wata rana a samu wanda za su koya su hau makwafinsu in ba su nan, don ana cewa inda ba akwai masu koyo ba to sai gwanaye sai su kare. To wannan shine kawai fa'idar da sanya za mu karɓi wannan dan mu zo mu yi. A gurguje, malam ya yi ma wannan abin nan topic da aka bashi adalci, domin malam ya ɗauko cikakken bayani na matsayin zakka da inda ta samu asali a shari'a musulunci, inda ya bada bayanai da ayoyin Alkur'ani da hadisai. Sannan kuma ya ɗauko fahimtar malamai akan abin da shafi hukuncin zakka, menene nisabi, wani lokaci ake yin nisabi da dai makamantansu gaba ɗaya a gurguje. Sannan kuma hamala ya ba mu tarihin matsalar da muka samu kama a yau ta canja nisabi daga zinari ko azurfa aka koma ga takaddun kuɗi. Wannan ya ba da ƙalubale mai girma wanda kuma ya sa al'ummar musulmi sun wurin yanayi. Sannan malam ya faɗa tunanin shi abin da karatun shi don mu fahimta cewa zakka ta wuce yadda muke tunanin hanyoyin da ake karɓar ta ta hanyar ko a ce kayan gona kaɗai a tsaya a nan, ko a ce dukiya ta kuɗi a tsaya a nan, ko a ce ma'adanai ko makamancin wannan. Malam ya faɗaɗa har abin da ya shafi kamfanoni, ɓangaren manufacturing ko industrial sector. Malam kuma ya bayani filla-filla ma akan abubuwan da ya shafi masana'antu wanda ake mazakka da wanda ba a mazakka. To duk wannan dogon bayanin da malam ya yi da abin da ya shafi hannun jari, da abin da ya shafi wajen sana'a ta poultry, da abin da ya shafi maganar bankuna, bankunan kuma na ruwa, masu ruwa da wanda ba su da ba da ruwa. Sannan malam kuma har yi magana kan su kansu abubuwan da ake yi a masana'antu wanda suke da value chain, wanda ku su abu ne wanda in za a faɗaɗa su za a iya samun dama a bada zakka a cikin wannan, a bada zakka a cikin wannan, a bada zakka a cikin wannan, a bada zakka a cikin wannan. To wannan shine zai kwatanta maka cewa in ka fahimci wannan, to kenan inda za a yi amfani da dukkan waɗannan abubuwan gabaki ɗaya, to zakka na iya taka rawa, gagarumar taka rawa wajen yaƙi da fatara da talauci a tsakanin al'umma. Saɓanin in an taƙaita shi a bisa tunanin da ake da shi a can baya na waɗansu nau'o'in dukiya wanda za a yi mawa domin sun karanta ƙwarai, wanda in aka sa tunanin aka taƙaita shi a haka ba faɗaɗa shi ba kan masana'antu da abubuwa daban-daban kamar da ya bayani, to za ka iske dukiyar da za a amsa za ta takaita in ka haɗa ta da in an faɗaɗa ta yadda dukiyar za ta faɗaɗa. Sannan daga ƙarshe, domin a samu tasirin abin ƙwarai, malam ya kira ga gwamnatoci da su ƙarfafa samar da dokoki kan abin da ya shafi zakka. Sannan kuma ya kira a samu haɗin kai ke gagarumi tsakanin malamai da gwamnatoci da matasa da dukkan masu ruwa da tsaki a cikin ganin aikin zakka ya faɗa da yadda ya kamata. Babu shakka, a gurguje a taƙaice, waɗannan bayanin da malam ya faɗi, don babu lokaci, hanya ce wadda za ta buɗa hanyoyin samun kuɗaɗen zakka da kuma sarrafa su, sannan kuma A cimma gurin da ake son a cimmawa wanda malam ya gabatar don cewa zakka da gudunmawar za da ba da wajen yaƙi da fatara da talauci. To alhamdulillah, let me use this opportunity to also give a recap in English language for those that may not understand what Malam has said in Hausa. Briefly, Malam has given us a lecture on the role of zakat on poverty reduction. So Malam has highlighted, has given an overview on the status of zakah in Islam, specifically from Quranic point of view and hadith of the Prophet ﷺ, where Malam has mentioned that the mentioning of zakah in the Quran, due to its importance, was made in comparison to Salat. Salat has been mentioned and zakah in 23, 26 places in the Quran. And also, Malam has made further to explain that zakat was singularly explained in the Quran only in three places. So Malam has given us the background, the justification for zakat from the Quran and Sunnah of the Prophet ﷺ. So Malam also went ahead to explain zakat from jurisdiction, from the jurisprudential perspective, the position of ulama as far as zakat is concerned. So we know that more especially on zakat that affects or involve monetary zakat normally is on gold and silver. But Malam has shown that history, economic history has proven that there was a paradigm shift from using gold and silver to using currency and paper notes. Initially, gold and silver were considered as a medium of exchange, and Islam has emphasized on it and also recognized calculation and distribution of zakat on using silver and gold. But now, with the introduction or possible introduction or replacement of gold and silver with paper notes, that has affected the Muslim Ummah seriously. So Malam has called on the need to emphasize on using gold and silver instead of using paper notes and the modern currency. So also Malam has discussed on the role of zakah or how zakah can affect industrial activities. Zakah in the industrial sector, zakah in the manufacturing sector, whereby there are a lot of products, byproducts that can stand, and also zakah can be paid on them. Using this, the traditional products that are identified in Islam, and also with the modern understanding and explanation given by Malam, we can understand that the sources or the products that zakah, that are eligible for zakat will be expanded. And by the expansion of these resources, by the expansion of these products, by the expansion of these items, where they are eligible for zakat, we'll find that the items and the amount of zakat will also increase. This is an opportunity for the Muslim Ummah to use zakat as a remedy or as a solution to fight poverty in the Muslim Ummah. In conclusion, Malam has concluded with some recommendations, whereby he called on the need on the part of the government to emphasize or to give attention or to develop a political will for making legislation, effective legislation that will assist in also ensuring that institution of zakat has become effective and useful in society. Not only that, Malam has also identified some stakeholders that they need to have to make a collaboration so as to ensure that the issue of zakah, or rather zakah, play its expected role as it should play. Whereby he mentioned that there is a need for collaboration, first and foremost from the political leaders and also the Islamic scholars, intellectuals, and other youth group in the society. They should be productive in society. They should be up and doing so that they can also have what to contribute as zakah, so that they can also what to contribute to fight poverty, at least to fight poverty from themselves And also to contribute for fighting poverty on other peoples that are not eligible, that doesn't have the chance of having enough to provide for zakat. So because of time constraint, I will stop here and allow at least from the audience to have some questions, contributions from what Malam have said, or also to add what I have omitted from what Malam have said so far. Thank you so much. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wato ba dan ba sai in ce ai an yi komai an gama. Malam ba a ce masa ya daki daki ya daki daki, sai dai a ce ya ja baki ya fasa. Alhamdulillah, kamar yadda tsari yake na gabatar da takarda da kuma yin ta'aliki, ko da a takaitaccen lokaci ne, domin lokacin magariba ya kuranto, za a ba da dama idan mai tambaya ko wani abu da zai nemi malam ɗan ƙara haske a kansa, akwai dama mutum ɗaya ko biyu. Bismillah.
Assalamu alaikum. Sunana Abdulfatah Abdulwahab Tahir daga Haɗeja Emirate Zakat Committee. Muna yi wa malam godiya ga irin wannan hidima da malam ya yi. Malam, mun gode, Allah saka da alkhairi. Kamar yadda malam ya yi bayani, maganar al'amarin zakka al'amari ne wanda yake kusan babu wani lokaci da ake buƙatar sa kamar a wannan yanayi da muka samu. Kuma mun san cewa an yi maganar a yi bayani, a yi lallami, a yi advocacy. To ban sani ba ko malam yana da wani sako da zai gaya mana cewa bayan an yi lallami an wayar da kan mutane, ko mutane suka ki bada zakka, ko akwai wani sako da malam zai faɗa wajen yin amfani da ƙarfi don a karɓe ta. Don kamar yadda muka sani, a cikin kowace al'umma yanzu akwai mutanen da mun san suna da arziki wanda inda mutum ɗaya biyu zai fitar da zakka da kusan ta biya buƙata ta wannan mutane na gari. Kama a dokokinmu na Jigawa akwai magana ta cewa idan mutum bai bar da zakka ba, za a yi amfani da ƙarfi a kai shi kotu kuma a tabbatar ya fitar da zakka. Wannan ɗaya kenan. Na biyu, kamar yadda malam ya maganar silver da gold, kusan ya dawo kan al'amarin dala. Kullum ana amfani da dala wajen fitar da nisabi. Nisabin na zakka kuma shine ya shafi sadaki har yanzu. Ban sani ba ko malam zai ƙara yi mana bayani wajen nisabin sadakin nan, dan idan aka ci gaba da amfani da dala akan nisabi ko kullum ko sati ko wata ko shekara, to za a kai matsayin da kamar za a samu gari guda da ba wanda zai iya biyan sadaki. So ban sani ba ko malam zai mana magana akan maganar wajen sadaki. Jawabi na gaba kuma ko tambaya ta gaba shine wajen amfani da silba da gold ɗin wannan. Ban sani ba, duk da malam ya yi bayani, ko akwai wani sako da zai ƙara fito mana ita ko wata hanya wanda za ta sa dole a bar magana azur gold ɗin nan a dawo kan silba, wanda ya fi sauƙi kuma za a fi samun ko kuma zakar da za a fita za ta fi auki. Assalamu alaikum.
Ko haka. To bari mu ɗauki nan ɓangaren. Ko ai daban-daban. Ko ai daban-daban, akan Allah. Ai daban-daban ko a haɗa. A haɗa ko ai
Daga yau sai a yi.
To alhamdulillah.
Abin da za yau kowa ya riga ya sakin kyamararsa, amma after this sai Allah ka
Ai wajen ƙwar uku ya ta.
Yana da kyau shi sauraro yana istisma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Su kusan tuna mun ne.
In muka ɗauke ta za mu delivery. To shikenan.
Na ɗaya.
To shikenan, magana ta ƙare, ka je ƙyale shi kawai ka ba da
Gold da silver wanda na Amfani da ƙarfi.
Amfani da ƙarfi.
Gold da silver wannan da buƙatar bincike ke sosai. Sai an zauna, inda so samu ne a ɗauki nauyin waɗansu su je su yi research mai girma kamar a kai level na PhD, wanda za su fito da wayannan abubuwan da dabarun da malamai suka yi, don har sai an fito wasu ƙasashen sannan za a samu wannan dabarun. Sai maganar ƙarfi kuma, ita zakka, Annabi alaihi salam ya ce: "Umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah wa yuqimu salata wa yutu zakata, fa idza fa'alu zalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqil islam." To nan masana sai suka ce amfani da ƙarfi ba a yi akan kuɗi, saboda wannan ɓoyayyun abu ne, ana danganta wannan abin ga tsoron Allah mutum.
Amma dabbobi wadda ake ganin su a fili suke zuwa su ci ciyawar Allah, wannan sai a yaƙe su. Shine wanda suna Abubakar yake faɗa, law mana uni iqala ba'irin kanu yuduna halin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laqataltuhum ala man'iha. Akan dabbobi ake amfani da ƙarfi, amma ba kuɗi ba. Kuɗi wannan ana barwa mutum ne tsakaninsa da Allah, ji tsoron Allah ya gyara. Wannan shine. Sai mai kuma a ciki? Sai maganar sadaki. Maganar sadaki tuntun muke cewa mutane su rabu da wannan lissafin na dala wanda yake mashalo ne kawai. Kawai tafiya ke ba iyaka ba abin nan. Abin da kawai ake, in aka samu wani amount mai ƙarfi wanda za a ce wannan jinjina ne zai ba da wata ma'ana, shikenan. Shi sa mu dai a can Kano aka ka 100,000 sai a ce a karɓa, kuma ta ka 70,000 ma sai a ce a karɓa, domin za su iya wani abu. Amma aka ce za a yi ta lissafi da wannan dala ɗin, abin ba zai tafi ba. Amma da sadakin da kuma abin da ya shafi nisabi na zakka, duk kamata ya yi nazari da ita wannan azurfa da zinaran nan, za a iya a fitar da wannan lissafin wani zai hutar da mu daga wancan abin da kawai wayansu ƙasashe suke bautar da mu a kai. Assalamu alaikum.
Saboda maganar sallah, sai saboda maganar sallah sai a takaita tambayar da Allah, kuma lokacin da kudu ga sallah takaita da Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Sunana Mansur Jibril Ibrahim daga Hukumar Zakka da Wakafi ta Katsina. Ni ina iya cewa cikin maganar da malam yayi akwai shawara da nake ganin la'alla za ta iya yin tasiri, musamman game da abin da ya shafi wannan nisabi na zinari da kuma azurfa, wanda da yawa daga cikin wato abin da malamai ɗin suke ta kira yanzu cewa mawadata da za su kalli ma'auni na azurfa tunda ya fi sauƙi, samuwar wadatuwar masu ba da zakka da waɗanda za su amfana zai yawaita. So sai nake ganin kamar misali a ce kila ita wannan wato ƙungiya ta Azawan da sauran hukumomi da suke da alaka da musulunci ya kamata su ɗau wannan matsalar da gaske, musamman kuma da Majalisar Sarkin Musulmi, a ce kila sun fiddo wani abu shi kanshi na musamman kan wannan matsala ɗin, saboda Majalisar Sarkin Musulmi misali tana fiddo da ma'auni amma dai na zinari ne kaɗai. So sai muke ganin la'alla bisa shawara inda irin waɗannan hukumomi za su fiddo da abin da ya shafi azurfa ɗin, to zai ƙara zama abin kula da kuma mai da hankali a wurin al'umman musulmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To da izinin malam, sakatare ya mun kuɗin cewa yana so ya ɗan sa wani abu akan wannan.
Ai malam kamata ya ni cewa ne ya faɗa. To amma bismillahir rahmanir rahim, assalamu alaikum warahmatullah. Game da mai tambaya na ƙarshe ko mai shawara, a hakika Azawan sama da shekara ɗaya ta fara wannan yunkuri da malam ya ba da shawara cewa a samu wani ƙwaƙwaran kwamiti wanda zai yi aiki na wannan tsakanin gold da silver domin a tantance a fitar da abin da zai zama matsaya ta al'ummar musulmin Najeriya. A duk inda muka je tarurruka a duniya za mu ga cewa musamman a harkar zakka kamar World Zakka and Waqf Forum da aka yi a ƙasar Malaysia, da wanda aka yi a Indonesia, da wanda aka yi a UK a shekara 3 da suka wuce, kowace ƙasa za ta zo ta gaya ma nisabin zakkarta guda ɗaya. Malaysia ƙwaya ɗaya, a Indonesia ɗaya, Saudiya ɗaya haka. Amma a Najeriya muna da hukumomi da kuma kwamitoci, sai kaga kowanne kai ta kai ta kawo ma kowane masallaci akwai zakkarsa. To kaga wannan shine abin da gaskiya muke aiki, amma ina farin cikin sanar da mu cewa mun fidda kwamiti kuma mun zaɓi malamai, malam yana ciki da manyan malamai su da Professor Bashir Ali Umar, wanda already mu dai mun kai rahoto ga Majalisar Mai Alfarma Sarkin Musulmi ƙarƙashin Nigerian Supreme Council of Islamic Affairs, kuma an ce mu a saurare mu. To na tabbatar wannan abu zai ci gaba insha Allah domin a samu natija, a samu nisabin zakka guda ɗaya a Najeriya based on watakila silver ko dai abin da ya kama da haka. Allah ya saka da alheri. To malam.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Muna godiya da ba mu dama da aka yi ba gabatar da wannan, da kuma ba 'yan uwa dama da aka yi suka fito da wayan abubuwan da yanzu bayanin da yi mun ƙare da shi. Muna ƙara ƙarfafa gwiwa lallai a yi ƙoƙari a je ƙasashen don a samar da abu guda ɗaya wanda ke standard. Wannan ko masu mulki su ne za su yi wannan aikin da cewa za a yi ƙoƙari duk masallatai Kowa ma a ƙasar da wannan da aka fitar da shi zai aiki kurin, shi zai fitar mu daga cikin hauma hauma. Allah sa a tashi lafiya, Allah sa ya taro lafiya, Allah sa gama lafiya, kuma Allah sa ka muku da alheri, kuma Allah ya ƙungiyar albarka, Allah ya kara mata albarka, Allah ya kara mata albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
Malam, Allah saka da alkhairi, Allah aza bisa mizani. A jama'a, announcement na ƙarshe saboda magriba ta taho, akwai doctor ta, akwai lecture ta Professor Salisu Shehu. Ana san da Allah da mai ƙoƙari an je an yi sallar magriba dan a dawo a dan saurare ta insha Allah. Minti gama 15 kenan, a za ka mun 6 da kwata ko? 6 da kwata in Allah ya da sai a fara buga abin da Allah zai sanya a samu.
Masha Allah, muna ƙara godiya ga shehin malami Professor Sani Umar Fage saboda lokaci da ya ɗauka da kuma irin bayanin da ya yi. Kuma alhamdulillah, dama amfanin a.